Shin ko kun san wace jiha ce mata suka fi iya kwarewa da soyayya a Najeriya? Sai ku biyo ni don jin ra'ayoyin jama'a. Sunana Maryam Abdullahi Kuli daga Sirrin Media TV.
Duniyar fasaha.
Shin ko ka san wace jiha ce mata suka fi kwarewa a soyayya?
Ta, ni dai ba Kano ne, tsaron gaskiya matan jihar Kano sun fi ƙwarewa a soyayya. Saboda ni na yi, na ji, na gani, kuma na je jihar Bauchi, nan ma na yi, na ga ban ci riba ba. Shi ne na ce kai, gaskiya na haƙura da yi a jihar Bauchi, bari mu dawo jihata, jihar Kano. A nan aka binne cibiyata, saboda nan shi na fi samun ta gari.
Daga Katsina sai Jigawa, su kaɗai na sani ne.
Su kaɗai matan wurin suka fi kwarewa a soyayya?
Suka fi ƙwarewa a soyayya, ƙwarai kuwa.
Ko me yasa ka ce haka?
Saboda na yarinya a Katsina, na yarinya a Jigawa, na yarinya a Kano, na yarinya a Kaduna. Duka wanda suka fi iya soyayya na Katsina da na Jigawa.
Jihar Kano.
Ko me yasa?
Saboda jihar Kano ita ce gari wanda take ansar baki ko ta kowane ɓangare. In bako ya zo Kano, to ya samu gari mai daɗi. Kuma matan Kano suna da hankali, suna da tarbiyya, suna da ilimi, tunda iyayen sun kula da su wajen tarbiyya da ilimi ta ɓangaren gargajiya da ta wayewa. Saboda haka yasa na ce matan Kano sun fi kowace mata iya soyayya da kula da miji.
Eh, akwai Maiduguri, akwai Adamawa, kuma he Kano. Yawwa, dalili dan nan na gani, kuma dan na yawo a yawon duniya da ne na ga haka.
Kano.
Ko me dalili?
Akwai dalilai da yawa. Dalili na farko, ba su cika damuwa da me a hannunka ba. Abin da suka fi damuwa da shi, daga ina kake kuma waye kai.
Jihar da mata suka ƙwarewa da soyayya a Najeriya, ina tunanin matan Gombe. Kin san mafi akasarin Gombe haɗi ne na yarurruka kamar Tangale da kuma Fulani da sauransu. Domin shi Bafulatani a kodayaushe ya ba wa matarsa muhimmanci, kuma ko ina zai je yana taking care ɗinta, yana ba ta muhimmanci a tattare da ita. Wannan shine abin da nake ganin cewar a dai jihohin Najeriya da wayannan ita nake ganin cewar sun fi iya soyayya. Domin shi namiji, kin san abin da yake buƙata a rayuwa shine kulawa da damuwa da shi da shiga cikin lamarinsa. To shine abin da nake ganin dai, wannan shine dai abin da nake tunanin shine hujjata.
Jihar da tafi ƙwarewa a soyayya a Najeriya, ni dai a zahirance da kuma inda na sani, babu sama da jihar Kano. Domin jihar Kano, in kana buƙatar soyayya ga mata, to babu sama da jihar Kano. Ita ce ta ɗauki tuta, domin ko ba a bata ba, ni na bata wannan tutar. Dalili shine, a jihar Kano ne za ka zo soyayya da mace, tsakaninka da ita akwai, kin san ƙawaye da ake, ko a ce abokanai, wanda ba aurarta za ka yi ba, to amma akwai soyayya. To idan ka zo gun wacce za ku wannan soyayya, soyayya za ta yi ma ta tsakani ga Allah. A jihar Kano akasari ba za ka samu mace tana son mutum ko don kuɗinsa ko don wani abu ba. A soyayya ce zalla ta tsakani ga Allah. Amma za ka je wasu guraren, za ka ga in ka je tana kallon yanayin kama, wata za ta ga ba kamannin ku ɗaya ba, ba za ta aure ka. Amma a jihar Kano za ki ga me faskare ma ya je, in aka ce shi zai auri 'yar gidan wane, mamaki za a rinƙa yi. Saboda soyayya ce ake yin ta tsakani ga Allah. Kuma in aka shiga za ki ga ko da auren mutum ya yi a Kano, na yi wannan alfaharin, ba a cika samun mutuwar aure a jihar Kano ba. Saboda in za a auri ma, za ki ga soyayya ake yi. Ko da a wata 3 za a yi auren, za ki ga soyayya aka yi ta tsakani ga Allah.
Duk faɗin Najeriya babu inda mace ta san soyayya irin Kalaba. Duk Najeriya.
Ko me dalili?
Yar Kalaba ce kaɗai za ka aura, ko shushena ne kai, in ta zo sai ta wanke ma kayanka. Ko bakanike ne kai ka zo dukun dukun, yar Kalaba za ta rungume ka gaban iyayenta da iyayenka, ta rungume ka, ta nuna ma soyayya, ta ɗauki takalminka ta goge maka, ta yi komai. Banda yar Kalaba, duk Najeriya ba inda suka san soyayya, sai dai su koyi da ita.
Eh, ina tunanin ko jihar Kano ko?
Ko me dalili?
Saboda dalilin su dai suna neman fafutuka su samu na kansu.
Ai musamman in ka bar Kano ka tafi Adamawa, garin da ba naka ba. To.
To in ka je ka ce za ka yi soyayya wajen, sai ka fi samun karɓuwa, kuma sun fi iya soyayya. In ka bar Adamawa kuma sai ka taho Jos, daga Jos kuma sai ka yi Kaduna. Wannan za ka samu soyayya inda baka zato. Kuma mata sun fi kowanne namiji iya soyayya, musamman ma suna son ka, za su nuna ma kulawa, kuma za su nuna ma abubuwa na rayuwa na jin daɗi. Kai, akwai dalilai da yawa. Dalili zan iya ɗan ba da koda misalin guda ɗaya ne a wannan ɗin, saboda ni na ga zahiri, na kuma na leƙa, na je Adamawa, kuma na ga soyayya iri daban-daban a Adamawa, saboda shine dalili na.
Jihar da mata suka fi ƙwarewa, jihar Kaduna. Kin san su can 'yan gayu sun fi yawa da kuma 'yan fafa.
To jama'a, kun je da muka kasance da mutane da dama game da ra'ayoyinsu. Ku ci gaba da kasancewa da ni, Maryam Abdullahi Kuli, daga Sirrinsu Media TV.
Duniyar fasaha.